Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna 'Yan Uwana Ne, kashi na 27, wanda marubuciya Billy Asfar ta rubuta. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, ya ji kan iyayenta, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Ahmad ya taso cikin gata da kulawar karatu har zuwa lokacin da ya kammala karatunsa a matakin digiri, inda ya gwanance a ɓangaren likitan ƙashi. Ranar da ya dawo ita ce rana mafi muni da ba zai taɓa manta da ita ba, ranar da ta zama silar faɗuwar katangar da suke jingine da ita, wato mutuwar mahaifinsa. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu insha Allah za mu ci gaba. Cike da farin ciki ya nufo gidansu don tabbatarwa da mahaifinsa samun nasarar da ya yi wajen karatu, domin shi ne ɗalibi na farko a makarantar da ya fi kowane ɗalibi maki a shekarar, wanda har sai da aka karrama shi da lambar yabo. Yana isowa unguwarsu ya hango cincirindan taron mutane a ƙofar gidan a tsaitsaye, da sauri ya ƙarasa wajen ya hango wani Alhaji Tukur tsaye, ya sa ana firfitowa da kayansa ana jehowa waje. Hango abbansa ya durƙushe a gaban Alhaji Tukur shi da maminsa suna ba shi haƙuri, amma ina ko kallon su bai yi ba, balle su sa ran zai karɓi haƙurinsu. A guje ya ƙaraso wajen tare da sa hannunsa ya ɗago mami da abbansa, idanuwansa na zubar da hawaye ya ce, "Haba abba, me yasa za ku ƙasƙantar da kanku a gaban wanda yake mutum irin ku bayan Allah ya yi muku daraja? Wai ma me yake faruwa ne, abba?" Kasa magana ya yi sai ma ƙwace hannunsa da ya yi ya nufi wajen Alhaji Tukur yana ƙara yi masa magiya akan ya yi haƙuri don ya rufa masa asiri, amma ya ƙi sauraronsa har sai da ya sa kwaɗo ya rufe gidan, sannan ya juyo cikin faɗa ya ce, "Alhaji Bashar, wallahi Allah idan ka ga na baka makullan gidan nan ka koma ciki, to tabbas ka biya ni kuɗaɗe na da nake biyan ka gaba ɗaya. Idan kuwa ba haka ba, ba kai ba koma cikin wannan gidan, matsiyacin banza, matsiyacin wofi." A kufula Ahmad ya taso kansa haɗe da cin kwalar rigar Alhaji. Idanuwansa sun yi jawur saboda tsananin ɓacin rai. Abba da ke doke yana shaɓar kuka ya saurin dakatar da shi, ya ce, "Sake shi Ahmad, gaskiya yake faɗa, ba ya da laifi." Sakin shi yana wani irin wuci sai ka ce kububuwa, sannan ya dawo wajen mahaifinsa shi ma yana kuka. Haka ita ma mami kukan take yi kamar ranta zai fita. Yunkurawa abu zai tashi ya da ɗago kansa yana kallon mami da ke faman kuka yana girgiza mata kai alamun ta shiru, kawai sai suka ga ya faɗi ƙasa, jini na fitar masa a hanci. Da sauri Ahmad ya yi kansa ya ɗago shi lokacin yana goge jinin da yake zubo masa da hannun shi. Kallon mami da ta ƙaraso wajen tana kuka da yayi tare da riƙe hannunta sosai. Wata irin ajiyar zuciya ya yi bayan ya sake goge jinin da ke zubo masa, sannan ya kai kallonsa ga Mahmud da ke faɗin, "Abba, tashi mu je asibiti," yana kuka. Cikin ƙarfin hali ya buɗe baki ya ce, "Ku yi haƙuri sannan ku yafe min wannan abun ni na abun faɗi da na bar muku, ni na san ba zan tashi ba a wannan karan. Mamin Ahmad, akwai abubuwan da na ɓoye maki baki sani ba. Kimanin shekaru 7 kenan ina fama da ciwon zuciya wanda na ta ɓoyewa gudun kada ku sani in saka ku a cikin damuwa. Sau biyu yana yi min tsanani har in kwanta a asibiti. Jiya na tsawon kwanaki, amma sai in ɓoye miki akan na yi tafiya ne idan kika kira saboda ban da gida ba. Likita ya tabbatar min da cewa kada in kuma bari hakan ta faru a karo na uku domin barazana ne ga rayuwata, amma kin ga yadda Allah ya nufa." Wani irin tari da ya sa wani jinin fitowa daga cikin bakinsa da hanci yana zuba. Ahmad na kuka ya cicciɓa Abba suka nufi titi, amma sai ya dakatar da shi. "Ka bar na Ahmad, ba zan rayu ba. Kawai ka saurari abin da zan faɗa maka. Idan Allah ya bani iko. Idan Allah ya baka iko, ga amanar mahaifiyarka nan, ka kula mana da ita sosai, ka ba ta farin ciki kuma ka yi mata duk abin da take so idan Allah ya hore maka. Kada ka bari ta taɓa yin kuka da kai, domin tana matuƙar shan wahalar rayuwa a dalilin haihuwarka. Wata 2 da suka wuce mamanka ta yi fama da ciwo sosai.
Lokacin kana makaranta, wanda ya kai ta ga kwanciyar asibiti. A nan aka buƙaci cewa ciwon da ke mahaifarta zai iya sawa ta rasa rayuwarta matuƙar ba a yi mata aiki aka cire mahaifar ba. Kimanin kuɗin aikin ₦550,000 suka ci suna buƙata kafin su yi mata aikin. Gashi na kallon ta rai a hannun Allah, gashi a lokacin 3,000 ne kaɗai a cikin aljihuna. Sanin kanka ne sana'ar da nake karɓa nake na azatawar ribar. Idan na samu riba sai in mayar da kuɗin ga masu su, don haka ba ni da kuɗin da za su isa a yi mata aikin. Ganin ba zan iya zuba idanuwa in rasa ta bai sa na je wajen Alhaji Tukur rancen kuɗi, amma fir ya ce ba zai bani ba har sai in zan bashi jinginar gidana. Da farko dai ban yarda ba, amma ganin bani da mafita ya sa na koma na faɗa masa na amince. Ina ji ina gani ya sa aka kawo takardar yarjejeniya na sa hannu, shi ma ya sa. Abin takaici 300,000 kaɗai ya bani. Da ƙyar ina kuka na roke shi na samu ya cika min 50,000, ya rage saura 200,000 har yau in cika kuɗin. Hakan ya sa na koma shago na kwashe sauran buhunan fulawar mutane da ke hannuna, kusan buhu 42, na sa a kasuwa na sayar. Na haɗa kuɗin suka kama 480,000, ya zama na saura 60,000 na haɗa kuɗin aikin mahaifiyarka. Da ƙyar na samu likitocin suka amince za su yi mata aikin bisa sharaɗin ba za a ba mu sallama ba har sai mun biya sauran kuɗin. Gudun kar rasa ta yasa na sake amincewa. Nan da nan aka shiga da ita wajen tiyatar bayan an ɗibi ƙorar jini na guda biyu. Duk inda ya kamata in je neman taimakon sauran kuɗin da zan biya na je, amma ban samu ba. Hatta yan uwana hana min suka yi, wai in dai da kuɗin su za ta rayu to sai dai ta mutu, in ya so dole na auro wata. A lokacin na kasa kiran kan faɗa maka, da zan kira ka amma da na tuna semester ƙarshe kake, bai kamata a bari hankalinka ya tashi ba a lokacin, sai na haƙura na ba wani makwabci na aron shagona akan ya ara mini 60,000 ɗin, in ya so sai ya ci gaba da sana'a a cikin shagon, ni kuma duk lokacin da na biya shi sai ya bani abuna. Da haka na biya kuɗin, kuma alhamdulillah ga mahaifiyarka nan ta samu lafiya. Wa'adin da ya kamata na biya Alhaji Tukur kuɗinsa ya cika har ya wuce, amma ba ni da zarafin biyansa, shi yasa ya aikata hakan, kuma yana da gaskiya tunda mun yi a rubuce. Ina so in Allah ya karɓi raina ka tabbatar ka biya kuɗaɗen da mutane ke bibiya ta, ka karɓo mukullan gidan nan don shi kaɗai na mallaka a duniya. Ku yafe min bisa wannan yanayi da zan bar ku a ciki gaba ɗayan ku. Allah ya yi muku albarka. Yana gama faɗa haka rai ya yi halinsa, a take mami ta sumi a wajen. Duk mutanen da suke wajen sun matuƙar tausaya wa mami da Ahmad, kasancewar mahaifin shi mutumin kirki ne kuma ba a taɓa jin ya yi faɗa da wani. Nan take limamin unguwar ya sa aka kwashe kayansa aka kai gidansa, sannan aka ɗauki gawar Abba. Ahmad na kuka aka suturce shi aka yi masa sallah, sannan aka kai shi gidansa na gaskiya. Mami kuwa har aka kau da Abba bata farfado ba, nan take mutuwarsa ta karaɗe garin ta ko'ina, gaisuwa ake zuwa saboda an san shi da mutunci sosai. Lokacin da Alhaji Tukur ya ji zancen mutuwar Abba, gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi, don har da kuka ya yi da dana sanin abin da ya aikata masa har ya zama silar rasa rayuwarsa. Makullan gidan ya ɗauka ya kai wa liman tare da bada haƙuri, ya ce su zama shaida ya yafe wa Abba kuɗin da yake bin sa duniya da lahira. Murmushin takaici Ahmad ya yi ba tare da ya ce komai ba, amma ya sa a ransa matuƙar Allah ya hore masa zai biya shi kuɗinsa kamar yadda Abba ya umarce shi. Tun yana raye bai yafe musu ba, ba su buƙatar yanzu ya yafe masa. Wannan dalilin ya sa yana fara kwasar albashi ya biya wanda ke biya Abba 60,000 da kuma kuɗin fulawar da Abba ya sayar ta wanda ke bashi. Ya sayar masa ya cire ribarsa, yanzu kuma saura 350,000 kuɗin Alhaji Tukur ya biya, su ma yana kan harhaɗa masa abin shi. Goge hawayen da suka zubo masa yana kallon mami da ke wanke naman kajin za ta zuba a tukunya ta ɗora kan wuta. Sai ya ji wani irin tausayinta ya mamaye zuciyarsa. A ransa ya ce, Allah sarki mami na, yanzu a sanadiyya ta aka cire miki mahaifa, ba don haka ba da yanzu kin haifi wasu 'ya'yan naki kuma ƙannena da zan dinga kalla in ji sanyi.
Tasowa ya haɗu da rungume ta ya ce, "Ina son ki mamina, ina son ki sosai fiye da rayuwata mamina." Murmushi ta ita ma ta ce, "Ni ma haka a madidina." Suka kwashe da dariya a tare. Ta ranar da mom ta koma, Fafi ya niyyar kiran Mahmud ya sanar da shi zancen auren da yake son haɗawa da 'yar wajen amininsa, amma Hajiya kakata na ta ce ya bari har sai an kwana 2 tukunna. Yau kan Fafi ya leshi takobin sai ya faɗa wa jikansa ƙudurinsa, don haka ya ɗauki waya ya kira shi akan ya zo, yana son ganin shi. Bayan sa'a ɗaya sai ga Mahmud ya iso gidan, bakinsa buɗe yana fara'a shi da yaya Mahmud Pilot da yake dawowarsu kenan sun karɓo motocin da Daddy ya siya musu, sai ga kiran Fafi ya shigo. Wannan dalilin ya sa suka yi nan tare kafin su wuce gida. Bayan sun gaggaisa an ɗan taɓa wasannin jika da kaka, Fafi ya gyaran murya cikin dattako ya faɗa wa Mahmud cewa ya je gidan amininsa da suka gaisa da shi ranar, akwai jikanyarsa da suka yi magana da shi akan za su haɗa aurensu, idan sun daidaita shi kenan sai a jira ranar biki ya huta da zaman gorantaka. Fafi ya kare maganar cike da tsokanar shi. Sanin halin Fafi da ya akan magana ɗaya ya sa ya ɗago kai kamar zai yi kuka ya ce, "Dan Allah Fafi ka yi min rai, wallahi da akwai wacce nake so kuma mun yi alkawarin aure da ita. Kai da kanka ka sha faɗa min babu kyau karya alkawari, idan kuma na barta na auri zaɓinka ai kaga siffofin munafukai sun tabbata a kaina. Idan ya yi alkawari ya saba, ko ba haka ba Fafi?" Tunda Mahmud Pilot ya ji zancen Fafi dariya ta cika masa ciki, amma ba halin yin ta saboda yadda Fafi ya tsare gida. Hajiya kam dariya ta dinga yi tana faɗin, "To banda abinka Mahmud, ai kai mijin mace huɗu ne, sai ka haɗa duka biyun ka aura." Ya ce, "Kai Hajiya, ki yi min adalci, ki ce ni mijin mace huɗu, to idan na gado Fafi fa kuma na iyaya?" Ta ce, "Aha, na fa gano ka yaro, ba ma za ka gado shi ba, in kuwa so kake yi ka gado shi, sai dai in zaɓin ka za ka haƙura da shi ka bi zaɓinsa, kaga shi kenan ka yi gadonsa." Hajiya kaka ta faɗa cike da tabbatar masa da maganarta. Kaɗan ya rage ya fashe da kuka don gaba ɗaya yau an canja masa kai, al'amuransa gaba ɗaya sun hargitse mishi. "Mahmud, ka tashi ka tafi, ni ba shawara nake nema ba, umarni ne kawai na baka, kuma cikin satunan nake so ka tafi, kaji ko?" Fafi ya faɗa yana kallon shi. Jiki ba kwari Mahmud ya miƙe yana faɗin, "To Fafi, sai an jima." Suka yi musu sallama sannan suka fita ba tare da ɗaya ya nuna musu kyautar motar da Daddy ya siya musu da yake ta ɗaukin zuwa ya gwada musu ba. Suna fita Mahmud Pilot ya kece da dariya har da riƙe ciki yana ci masa, "Kai gaskiya dai na taya ka murna ɗan uwa, irin wannan farin jini haka, mata uku a jere, na taya ka murna, Allah ya tabbatar mana da hakan." Cike da ɓacin rai yaya Mahmud ya juyo da ƙarfi ya ce, "Ba amin ba, ba amin ba, kai ba ka da tausayi ne, dan ja baya kawai ni ka ƙyale ni." Mahmud Pilot ya ce, "Yauwa, cool down ɗan uwa, 1-1 ka tuna ko? Kaga mun yi 1-1." Tsaki ya ce, "Ni dai ka ƙyale ni kawai, aikin banza." Suna fita Hajiya kaka ta kalli Fafi ta ce, "Bai kamata ka tursasa yaron nan ba tunda har akwai wacce yake so a ran shi. Ka tuna ba mu da wani cikakken iko a kansa, kasancewa jika ne na wajen ƴa mace. Inda a ce mahaifinsa muka haifa to za mu iya yi masa tilas. Yanzu idan kuma shi mahaifin nasa ya nuna rashin amincewarsa ya za mu yi?" Cikin basarwa Fafi da ke riƙe da 'yar sandarsa yana ƙoƙarin miƙewa ya ce, "Kar ki damu baby, na faɗa masa hakan ne don na tabbatar zai je, idan kuma bai je ba shikenan na samu amsar da zan dogara da ita a wajen bawa amini na haƙuri da faɗa masa cewa yaron yana da wacce yake so. Kin ga rashin zuwan nasa zai tabbatar masa da haka kuma zai fahimce ni. To idan kuma ya jefa?" Ita ma ta faɗa tare da miƙewa ta bi bayansa. Dakatawa ya yi da tafiyar da ya fara yi tare da jiyowa yana murmushi ya ce, "Shikenan, dama hakan na fi buƙata, sai a haɗa masa duka biyun ya aura." Cikin tsokana Hajiya kaka ta ƙaraso gabansa tana faɗin, "Idan aka aura masa mata biyu ni kuma fa ina zai kai ni?" Hannunsa ya ɗora a kan kafaɗar ta ya rungumo ta a jikinsa yana dariya, "Sai ya barki wajen mijinki, dama can fashi ne min." Da haka suka shiga ɗaki abin su tana addu'ar Allah ya zaɓa wa jikan nata mace mafi inganci daga cikin 'yan matan.
Suna isowa kai tsaye suka wuce part ɗin mom. Basma na zaune, Batul na tsefe mata kai a falo. Da sallama suka shigo falon, kan Mahmud Pilot na sunkuye a ƙasa. Basma na jin muryar ta gaban ta ya wani irin faɗuwa. Da sauri ta ƙwace kanta da ke hannun Batul ta shige ɗakin su. Duk yadda take son cire shi a ranta ta kasa, kullum soyayyarsa ruruwa take yi a cikin zuciyarta. Tunawa da kalamansa na ɗazu da ta yi da bata san lokacin da hawaye suka zubo mata ba ta fara kuka. Batul kuwa sai da ta gaishe su sannan ta bi bayan 'yar uwarta. Sautin shekar kukanta da ta ji yana tashi a bakin ƙofa ya sa ta yi saurin karasa wajenta. Yaya Basma, ya da kuka haka, me yake damun ki ne? Yanzu fa muka gama fira lafiya da ke, shikenan sai na same ki kina kuka, me yake faruwa da ke ne? Ta karasa maganar haɗe da tallafo kanta. Ta ce, na shiga uku Batul, na kasa daina son yaya Mahmud. Muryarsa kaɗai idan na ji wata irin yar wutar son sa ke ƙara ruruwa a cikin zuciyata. Juyar da kai gefe Batul ta yi kafin ta ce, to shi ne me yaya Basma, ki je ki faɗa masa mana, ke ‘yar uwarsa ce, kuma na tabbata ba zai ƙi ki ba. Idan kuma ba za ki iya faɗa masa ba, ni bari na je in faɗa mishi. Kanta ta ajiye a kan katifa haɗe da miƙewa ta riƙo hannunta da sauri. Dan Allah kada ki yaka ‘yar uwata, zan ƙara tursasa zuciyata akan ta haƙura da shi, amma ba zan iya yafe wa zuciyata ba idan ta bari kika aikata haka. Me kike faɗa? So kike yi ki yi wa kanki illa akan abin da kike da tabbaci akan samunsa? To tukunna ma, dan me ba za ki faɗa masa ba, kuma ba za ki bari a faɗa masa ba? Haba ‘yar uwa, ba zan iya jurar ganin ki a haka ba. Hannunta ta riƙo sannan ta ɗora ɗaya hannunta a kai ta ce, saboda ba ni yake so ba, yana da nashi zaɓin a ran shi. Ta ce, and so what? Sai me? Ko kin manta shi mijin mace huɗu ne? Zai iya haɗa zaɓinsa da ke aura? Ba zai yiwu ba, kuma ba zai taɓa yiwuwa ba Batul, domin zaɓinsa jini na ce da Allah ya haramta masa auren mu biyun kuma a lokaci ɗaya. Ta ce, me kike nufi yaya? Kwata-kwata kin sa na a duhu, ban fahimce ki ba. Kallonta ta yi idanuwanta na tsiyayar da hawaye ta ce, ina nufin ‘yar uwar mu Bili ita ce zaɓin yaya Mahmud. Da kunnensa da kunne na ji yana faɗawa yaya cewa ita yake so kuma zai iya rasa rayuwarsa a kanta. Kin ga kuwa matuƙar zai aure ta ba zai iya aure ni ba. Na rasa sa kenan har abada. Ta sake fashewa da wani kukan. Mutuwar tsaye Batul tai tana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma yayi na ga ko shiri baya yi da Twini, kuma na tabbata shi kaɗai ke kiɗansa ke rawarsa domin ita bata san me yake faɗa ba. Kin ga kafin ya sanar da ita ke ki sanar da shi mana. Ta ce, ba zan iya ba, idan na haka na so kaina da yawa, kar ki manta ba, na san yana son ƙanwata, ta ya zan cutar da shi ta hanyar hana shi samun burin ran shi? Shin ni idan aka yi min hakan zan ji daɗi? Cikin tausayawa da kalaman da ke fita daga bakin ‘yar uwarta ta ce, shikenan ni zan je na sanar da Bili duk halin da ake ciki. Zabura Basma ta yaɗa da miƙewa ta rufe ƙofar ɗakin, sannan ta dawo gabanta ta durƙusa tare da haɗa hannuwanta waje ɗaya ta ce, na roƙe ki Batul, ko mam kada ki bari ta san soyayyar da nake yi wa yaya Mahmud, balle Bili. Ina son ki yi min alƙawari komai rintsi komai wuya, za ki rufe min sirrina, hakan kaɗai zai sa na san kina ƙaunata, kin ji ‘yar uwata. Ganin yadda take kuka tana roƙonta ya sa ta yi saurin sakkowa a kan gefen gadon da take zaune ta rungume ta. Shikenan yaya Basma, ba zan faɗa ba. Matuƙar ba zai sa ki yi farin ciki, matuƙar hakan zai sa ki yi farin ciki. Na miki alƙawarin zan ɓoye sirrinki har iya ƙarshen rayuwata, amma please ki daina wannan kukan, zai iya haifar miki da matsala, kin ji ko? Ta ce, shikenan na daina, ba zan kuma ba, kin gani ma na share hawayen. Basma ta faɗa tana goge hawayen da suka zubo mata a idanuwanta. Ce yan uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari namu mai suna ‘Yan Uwana Ne na marubuciya Bili Esbari wanda ta rubuta shi. Da fatan Allah ya ji kan iyaye, amin summa amin. Ni ne naku a koda yaushe Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe, da fatan za mu sha ruwa lafiya. Bisalam, a yi sauraro lafiya.